أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan karatu na tafsirin Ramadan da muke yi a wannan wata mai albarka. Muna 11 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 2, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, a jiya mun kammala Suratul Mumtahana, wanda mun buɗe tafsirinta a jiya, Allah ya ba mu ikon kammala ta. A yau cikin rahama Allah da ikonsa za mu buɗe sabon sura, Suratul Hashri, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. Suratul Hashri madaniya ce ita ma, tana da ayoyi guda 24. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce: sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Dukkanin abin da yake cikin sammai da ƙasa ya yi tasbihi ga Allah. Wa huwa al-azizu, shine mabuwayi shi Allah, al-hakimu, mai hikima. Huwa allazi akhraja allazina kafaru, Shine waɗanda ma'ana shine wanda ya fitar da waɗanda suka kafirta min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, su ne Yahuda Madina, Banin Nadir kenan, wanda za mu ji abin da ya faru. To shine aka ce huwa allazi akhraja allazina kafaru, shine wanda ya fitar da waɗanda suka kafirta. Huwa ɗin damirin Allah kenan. Min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, Yahudawan Banin Nadir, min diyarihim, daga gidajensu, li awwalil Hashir, a kora ta farko, a lokacin kora ta farko da aka kore su, aka fitar da su. Sai aka ce ma zanantum ay yakhruju, ba ku yi zaton cewa za su fita ba su waɗannan Yahudawan, saboda yadda suke da ƙarfi da mulki da komai yana hannunsu. Sai aka ce ma zanantum, ba ku yi zaton an yakhruju, za su fita ba daga wannan garin. Wa zannu, sun yi zato su waɗannan Yahudawan, mani'atuhum husuluhum, ganoyinsu za su kare su, min Allah, daga azaba Allah. Su a tunaninsu ganuwar da suka sassa da kuma gine-ginen da suka yi, sun yi zato, sun yi tsammani annahum mani'atuhum usuluhum, wannan ganuwar tasu za ta kare su daga Allah maɗaukin sarki in Allah ya nufin azabtar da su. Fa atahumullahu min haisu lam yahtasibu, sai Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani, ikonsa kenan. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, sannan ya jefa firgici a cikin zukatansu. Dalilin manzo sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka ce nusurtu bir ru'ubi masirata shahr. Manzo Allah ya ce an taimake ni, an bani taimako na firgita kafirai tsawon wata guda. In za a yaƙe su, kafin wata guda an sa musu tsoro a cikin zuciyarsu. To shine wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum, suka rusa, ma'ana suka dinga rusa gidajensu bi aidihim, da hannayensu. Sai su zo su buge kwanan gida da ƙofofi, iya abin da dawakansu da ibil ɗinsu, raƙuman suka ɗauka, sai su tafi da su, rago kuma sauran na mumine ne. Sai su zo su sake rushe sauran rago gidan, su kwasa su tafi da shi. Ya zama mai fai'i, shine fai'i, abin da ba a yaki ba aka samu na abokan gaba in suka gudu. Akwai bambanci da ganima. Ganima shine wanda za a gwabza yaki tsakanin musulmai da kafirai, idan aka samu nasara a kansu, to kayayyakin su ya zama ganima. Shi kuma fai'i, abin da kafirai suka gudu, suka tsorata, suka bari, to shine fai'i. To shine yukhribuna buyutahum, a lokacin suka ringa rusa gidajensu, bi aidihim, da hannayensu, wa aidil mu'minin, da kuma hannun mu'minai. Abinda suka rage su ma sai su zo su rage, ma'ana su sake rusa ragowar abin da suka bari. Fa'atabiru ya ulil absar, Allah ya ce ku lura ya kuma abota hankali, ma'ana ya zamto kun lura, kun ɗauki izina, ya kuma abota hankali. Walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, ba dan Allah maɗaukin sarki ya rubuta abin da yake kora a kansu ba, ba dan ya rubuta za a kore su ba, to lallai shine walaula an kataba Allahu alaihim jala'a, ba dan Allah ya rubuta a kansu cewa za a kore su ba, la'azzabahum fid dunya, to lallai da ya azabtar da su tun a duniya, a cikin duniya ke. Walahum fil akhirati azabun nar, kuma su a lahira suna da azaba ta wuta. Zalika bi anna, shi ba gane ba. Zalika bi annahum shaqullah, zalika wancan abun ko haka wannan, bi annahum shaqullah, saboda sun saba wa Allah ne, wa rasulahu, da kuma manzansa. Wa man shaqillah, dukkan wanda ya saba wa Allah, fa inna Allah shadidul iqab, to hakika lallai Allah mai tsananin uquba ne. Ma qata'tum min linatin, Allah ya ce ba wani abin da kuka yanka ko kuka sare, ba wani abu da kuka sare daga cikin bishiyar dabino.
Aw taraktumuha qa'imatan, ko ku ƙyale ta a tsaye ba ku sare ta ba, ala usuliha, akan abin da yake jin ma'ana ginshikin ta, asalin ta, fa bi iznillah, to da izinin Allah ne. Wal yukhziyal fasikin, domin kuma a tozartar da fasikai, a wulakantar da fasikai. Shine lokacin da aka zo ana rusa gidajensu, to bishiyoyin dabinan su ma sai a ce duk a sare su, duk a sassare ka a bashi, domin dai a rusa su gaba ɗaya. Wannan shine tarjama na waɗannan ayoyi. To da aka ce bayan sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da ƙasa yayi tasbihi ga Allah, dukan abin da yake ciki, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, da mai rai da mara rai, da mai hankali da mara hankali. Huwa allazi, bayan cewa huwa al-azizul hakim, sai aka ce huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyari, shine wanda ya fitar da waɗanda suka kafurta daga cikin mazowa littafi, ma'abota littafi, Yahudu da Nasara kenan. To ana nufin Yahudawan Banin Nadir, min diyarihim, daga gidajensu, li awwalil hashr, a kora ta farko, a fitowa ta farko. To a nan aka ce a waɗannan Yahudawa Bani Nadir sun kasance suna zama a gefen Madina. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wajensu saboda ya ba su fansa, ko ka ce niyya ta wasu mutane da aka kashe, wasu musulmai sun kashe su a bisa kuskure. Sai Annabi ya tafi wajen Banin Nadir dan ya kai musu wannan diyyar rayukan mutanensu guda biyu da aka kashe a bisa kuskure. To sai suka fuskanci manzo Allah da girmamawa, suka yi masa marhaba, suka sauke shi, suka bayyana masa cewa za su taimake shi ma akan da'awarsa da musulunci, duk abin da yake nema daga gare su za su yi masa. To yana nan bayan ya je, to sai suka ba shi waje ya zauna. To da ya zauna, sai suka zagaye wasu daga cikinsu, ya jefa Annabi daga sama sallallahu alaihi wasallam inda yake zaune, ya samu katon dutse ya jefo mai, ya kashe shi, mu huta da shi. To saboda haka a daidai wannan lokaci sai wani mutum sai ya ce, ni zan aikata wannan aiki, ku bani dama. Ga Annabi yana zaune ana tattaunawa da shi, ya ji daɗi, sun karɓe shi hannu biyu. To sai suka ce a samu wani je daga sama ya samu babban dutse ya jefo masa ya kashe shi, mu huta da wannan abin da yake mana na kira ga musulunci. To sai wani ya tafi a take nan. To sai Allah maɗaukin sarki ya turo mala'ika Jibrilu ya ba shi labarin abin da Yahuda nan fuska shirya na makirci da karya alkawari. Sai manzo Allah ya maza maza sai ya tashi, sai ya koma zuwa Madina, ya ba wa sahabbai labarin duk abin da ya faru, cewa ga abin da Banin Nadir suka yi masa na karya alkawari da kuma ha'inci da yaudara. To shi sa aka ce ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idza hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Shine aya take magana. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuna ni'imar da Allah ya yi a kanku yayin da wasu mutane, su ne Banin Nadir, suka yi nufin za su shimfiɗa hannayensu zuwa gare ku su cutar da ku, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya kame hannayensu daga gare ku, ba su samu damar cutar da ku ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. To sai Annabi ya umarci sahabbai a daidai wannan lokaci da su je a tsare Banin Nadir, a tsare su saboda karya alkawarinsu har daraye 20 da ‘yan kai. Aka ce a tsare su, amma mai su a tsare su. Sannan a wannan lokacin bayan an tsare su kusan kwana 20 da wani abu, to sai aka fitar da su. To shine shi sai sa aka ce huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihi, shine wanda ya fitar da ahlul kitabi, Banin Nadir kenan, daga gidajensu, li awwalil hashr, a kora ta farko, a fitowa ta farko. Ka san akwai fitowa ta biyu. Fitowa ta farko shine bayan an kore su sai suka tafi Khaibar suka zazzauna, wasu daga cikin su suka shiga Khaibar, wasu kuma suka tafi wani Khaibar din ma. To lokacin Sayyidina Umar da ya zo shi kuma Sai ya sake korarsu wasu daga sai ya kora su zuwa Syria. Shine wannan awwalul hashr ne, fitowa ta farko, min diyarihim bi awwalil hashr ma zanantum ay yakhruju. Ba ku zaton za su iya fita ba fa a cikin salin alin ko muminai, saboda ƙarfinsu da shirinsu da makircinsu. Shine ma zanantum an yakhruju, ba ku zaton za su fita daga wannan garin nasu ba a daidai wannan lokaci. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, sun yi zaton cewa ganoyinsu da suke da su za su kare su daga Allah, daga abin da Allah ya nufin zai same su. Shine wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. An gane ko? To sai aka ce wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, sai aka jefa tsoro a cikin zukatansu. Bayan an ce sabaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul Hakim, huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitabi min diyarihim li awwal al-hashr. To a daidai wannan huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli al-kitabi, sune Yahudawan Bani Nadir, kamar yadda Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu da Mujahid da Zuhri da wasunsu suka ce annabi yana garin Madina. To su waɗannan bayan Allah aka ƙulla alƙawari da su, za a zauna da su lafiya, za a yi zaman amana, ba za a yaƙi juna ba, ba za su yaƙe shi ba, sannan ba zai yaƙe su ba. To sai suka karya wannan alƙawarin da yake tsakaninsu da tsakaninsa. To sai Allah ya halatta cewa aka saukar da a fitar da su daga cikin wannan gidajen nasu, daga ganuwoyinsu, saboda karya alkawarinsu da suka yi. Musulmai a lokacin ba su taɓa yi tsammanin za su iya fita ba, saboda ƙarfin da Allah ya ba su da kuma yanda suke da wadata, ba su a tunaninsu ba sa buƙatar komai a wajen kowa. To shine wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, suka yi zaton cewa wannan ganuwoyin nasu da gine-ginen nasu da gidajensu zai kare su daga duk wani abin da Allah ya nufin zai same su. To da aka ce huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwal hashr, bayan wannan sai aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya fitar da su fi qulub wa qazafa fi qulubihim ru'b yukhribuna buyutahum bi aydihim, sai suka dinga rusa gidajensu da hannayensu a lokacin da za su fita daga cikin wannan gari, saboda hassada da makirci. Wai maimakon su bar gidajen lafiya, to amma ba za su bar su ba, sai sun rurusa gidajen, sun cire ƙofofi, sun cire kwano, sai su tafi da iya abin da abubuwan za su iya ɗauka, iya abin da raƙumansu za su iya ɗauka, sai su ɗaɗɗora su tafi da su. Abin da ya raguwa kuma shine wa aidil mu'minin, da hannayen mu'mine, su ma sai su zo su ƙarasa rusa ragowar gidajen da ya saura, kwanukan da ginin, dan kasu ɓuya a bayan wannan gidajen. To shine da aka ce yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Allah ya ce ku lura, ku ɗauki izina, ku lura ya kuma abuta hankali. Ana nufin ku yi tunani a cikin ƙarshen fa wanda ya saba umarnin Allah kuma ya saba manzansa, menene ƙarshe abin da zai same shi? To ku ringa lura da wannan. A cikin wata ruwayar aka ce daga Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik ya ce wani mutum daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafirai daga cikin Quraisha sun rubuta zuwa ga abi, mahaifinsa kenan, da wanda ya kasance tare da shi da suke bauta gumaka daga cikin Aus da Khazraj. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina, to sai a kafin a yi yaƙin Badar, ko kafin a yi yaƙin Badar, suka ce lallai wannan ma'abocin naku shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun rantse muku da Allah za mu yaƙi shi, lallai za mu taimaka muku wajen yaƙarsa a fitar da shi.
Shine har lokacin da labari ya isa musu, aka sanar da manzo Allah sallallahu ga irin abin da suke so za su yi na cutar da shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni bayan ya dawo zuwa garin Madina, ya ce fito da mutane guda 30 daga cikin sahabbai, su ma su fito da mutum guda 30 daga cikinsu, sai mu haɗu a tsakiya a zo a yaƙi. To sai mu saurara. Suka ce idan aka zo za mu saurara mu ji abin da ka zo da shi, in ka yi gaskiya da gaskiya ka zo, to za mu yi imani da kai. To alƙawarin da aka kenan, a samu mutum 30 a cikinsu, shi ma ya fito da sahabbai mutum 30, sai a zo a haɗa a tsakiya, sai a tattauna da abin da ya gaggaya musu, idan gaskiya ne za su yi imani da shi. To sai aka ce kafin goban ta yi, kafin washe gari kenan, to sai manzo Allah ya fita ya tura wanda suke runduna, aka tsare su, aka ce musu domin ku kun kasance ba za ku imani da Allah da alƙawarin da aka yi da ku, sun karya wannan alƙawari. Bayan sun ƙi yin imani da Allah suka karya alƙawari, to shine aka tsare su kusan wannan kwanaki 20 da ‘yan kai. To bayan an tsare su, to shine sai aka sallame su, aka kore su daga gidajensu, aka fitar da su saboda wancan makircin da ha'incin da karya alƙawarin da suka yi. Wallazi akhraja allazina kafaru min ahli kitab min diyarihim, su bani Nadir din. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam muka ji a farko ya je, suka tare shi da marhaban da girmamawa da mutuntawa, suka ce za su ba shi duk wani taimako da abin da yake buƙata. Ya je zai ba da diyar mutum guda biyu nasu da aka kashe, amma sai suka shirya masa makirci. Saboda haka wa iz yamkuru bika allazina kafaru yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To sai Allah ya sanar da manzonsa ga abin da suke shirya, kuma ya fita, aka zo aka fitar da su, aka kore su. Shine li awwalil hashr, kora ta farko daga Madina zuwa Khaibar. Wasu daga cikinsu bayan an kore su daga garin Madina sai suka tafi Khaibar suka zazzauna a can, wasu kuma suka shiga wasu garuruwan saɓanin wannan. To shine huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli kitabi, ana nufin Bani Nadir din, min diyarihim bi awwalil hashr, daga gidajensu a kora ta farko. Shine lokacin da kamar yadda Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa duk wanda ya shakka a kasan akan ƙasa da aka ce ita ce ƙasar da za a tashi, ardul mahshar kenan, ƙasar da za a tashi duniya ita ce, ana nufin Asham kenan, to ya karanta wannan aya: wallazi akhraja allazina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwalil hashr, tashi na farko kenan, kora ta farko da za a koro mutane daga wancan Sham din, za a kora su wajen hisabi. Yace to duk wanda yake zaton ko yake kokwantan tashi na farko na duniya, bai san shi ba ko yana kokwanto akai, to ya karanta wannan aya da aka ce wallazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwalil hashr, kora ta farkon kenan. Manzo Allah yake cewa sallah ya ce da su ku fito. Da suka fito sai ya ce ina za ku je? Sai suka ce a zuwa, aka ce su tafi zuwa ardul mahshar. To kaga an kira ta da ardul mahshar. To sai aka ci gaba da cewa ma zanantum ay yakhruju, ba ku yi zaton cewa za su fita ba fa. Tsawon wannan inda lokacin da aka tsare su da kuma shine sittata ayyam, wasu malamai suka ce shine kwana 6, kwana 6 lokacin da aka tsare su, ba ku zaton za su fita ba saboda yadda suke tsananin da suke ciki da kuma bala'in da aka sa su, ba ku tsammanin za su fita ba. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, kuma sun yi zaton cewa ganuwoyinsu da gine-ginensu za su kare su daga Allah. Fa atahumullahu min haisu lam yahtasibu, to sai Allah ya zo musu, al'amarin Allah kenan, abinda ba su taɓa tunani ba, abinda ba su taɓa ɗarsawa a zuciyarsu ba, su ne ga su yanzu an tsare su. Kuma da aka tsare sun ma ƙarshe aka kore su.
daga cikin gidajensu. Ka bar al'amarin Allah. Shi Allah, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Qad makara allazina min qablihim fa atallahu bunyanahum min alqawa'id fa kharra alaihim as-saqafu min fawqihim wa atahum al'azabu min haythu la yash'urun. Kamar yadda ya zo a cikin An-Nahl ke. To kaga a nan al'amarin Allah, duk wanda yake ganin cewa fa shi mai ƙarfi ne, mai dama ne, mai kaza ne, Allah barinsa. In Allah ya nufin kama shi, take nan sakanni ya yawa. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Haka kamar ma'ana kamar haka kamun Ubangijinka yake idan yayi nufin kama wata alƙarya lokacin da take zalunci, domin kamun sa shi Allah madaukakin sarki mai tsanani ne. To a take nan za a yi maka irin waɗannan, za a yi ta musu talala, suna ta abubuwansu, ba su taɓa zaton za a yi musu haka ba. Sai Allah ya ce, sai aka ce wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, sai aka jefa firgici a cikin zukatansu, tsoro da gajiyawa da kasawa da rauni, duk aka sa shi a cikin zuciyarsu. Ka san shine ka'ida, abokin gaba idan ya firgita, wannan shine rabin nasara a lokacin yaki. Abokin gaba ka yana firgita, yana tsorata, to shikenan ka samu nasara rabi. Abin da ya rage maka shine sai ka karasa shi. To haka aka ba manzo Allah wannan mu'jiza, domin ya ce an bani abubuwan da ba a bawa ɗaya daga cikin annabawa kafin ni ba. Na farko sai ya ce nusurtu bir ru'bi masirata shahar, an taimake ni, an agaje ni da firgitarwa tsawon wata guda. Ana nufin in za a yaƙi wata ƙabila, kafin wata guda an jefa musu tsoro, duk sun rikici, sun tsorata, ana zuwa akwai ƙarasa su. Wannan taimakon Allah ne. Waje ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, manzo Allah ya ce aka sanya ƙasa a gare ni ta zamto masallaci, domin ko ina za ka iya sallah a cikin al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam dai da uzuri, ko da ba a masallaci ba ne. Idan sallah ta kama ka, za ka iya yi a gida saboda wani uzurin rashin lafiya ko makamancin haka. Haka in ka je daji, nan ma sallah ta riske ka, za ka iya yi, ko a kasuwa. Saɓanin al'ummar da sai wajen da aka keɓance musu, a waje kaza za ku ibada kawai, banda kaza. Sannan kaga sai ce aka sanya ta ta zama masallaci, wa dahuran, da kuma abin tsarki, yin tsarki, domin in ba ruwa za a iya taimama, za a buga ƙasa a yi taimama da ita wannan ƙasa. Saɓanin da ba taimama. Daga baya aka shar'anta yin taimama lokacin da aka rasa ruwa, kuma al'umma manzala su aka yi wannan rangwame din, domin an ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ga'idi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum. To kaga shine fatayammamu sa'idan tayyiban, ku nufaci ƙasa mai tsarki sai ku yi taimama da ita, ku shafa fuskanku da hannayenku. Abu wannan shine taimama. Shine aka ce a nan maza Allah yake magana an taimake shi da wannan firgitarwa da kuma aka sanya masa ƙasa ta zamto masallaci da kuma abin yin tsarki. Sannan sai ya ce wa bu'isu wan nabiyyu ba'asu ila qaumi khassa wa bu'isu ila nas amma. Kowane annabi an tura shi zuwa ga mutanensa ake bance. Wa ila adin akahum huda, wa ila Madyan akahum shu'aiba, wa ila Thamud akahum saliha. Ko haka dai ake tura su. Amma sai ce ni sai aka turo ni zuwa mutane baki ɗaya duniya. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kaga gaba ɗaya kenan. Manzo Allah annabin duniya ne, annabin kowa ne, ba wata kabila ba, duk kabilar duniya manzo Allah nasu ne. Baƙaƙe ne, farare ne, Larabawa ne, Ajamawa ne, duk annabin kowa ne. Duk wanda ya bi annabi to ya nasa ne, duk wanda ya ƙaunaci annabi na annabi. Domin manzo Allah ya ce laysa li arabiyyin alal mana fadlun ala adami illa bi taqwallah. Wani balarabi ba shi da wata falala akan wani baki dan Afirka ko wanda yake baki ƙasashen da suke ba Laraba ba, ba shi da wata falala dan fari ne, sai da taqwar Allah, tsoron Allah shi yake sa aka samu falala akan balarabi, ko balarabe ya samu falala akan ka. Domin kana bacci ko? Domin Allah wa inna akramakum indallahi atqakum.
Domin wanda yake mafi karamcin ku a wajen Allah, mafi girman ku a wajen Allah, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ba ya jinsin fata ba ko launi ko kabila. Domin inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila a'malikum ko ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba zuwa jikunan ku, a wai diran jikin ku, kai fari ne ko dogo ne ko waye, Allah ba ruwansa da wannan. Ko kuma abin da yake shine ila suwarikum ko surorinku, Allah ba ruwansa da jikinku ko surarku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sai dai yana duba ne zuwa zukatanku, me yake cikin zuciyarku na tsoron Allah da kuma ayyukanku. Shine abin da Allah yake la'akari da shi. Kamar lokacin da Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya kasance wata rana ya hau kan bishiya zai tsinko manzo Allah itacen aswaki. Ka san kafafuwansa suna da sirara ne, kuma yana da kiba, kafafuwansa ba su da nauyi, sirara ne. Sai sahabbai suka bushe da dariya, suka ta dariya, suka jinyi kafafuwansa, suka yi masa dariya. Sai manzo Allah ya ce, wallahi wannan kafafuwan nasa da kuke raina kuke musu dariya, da za a dora su a mizani sai sun rinjayi dukkan abin da yake sammai ko da ƙasa, saboda nauyinsa a wajen Allah da kuma falalarsu. Ba wai jiki yake sa ka samu falala ba. Suka ce wannan abin da kuke gani, wannan kafafuwan nasa da gadigan nasa, ba wai ma'auni ba, ba wai shine abin da za ku ga cewa mutum ya tafi kowa ba, a'a, matsayinsa a wajen Allah da za a ɗora su a mizani da sun rinjaye. Ibn Abbas, saboda haka, saboda falalarsa. Sannan yakan kasance sahabbai kaman Bilal bin Rabah dan Ethiopia ne, Habasha kenan, ita ce Ethiopia ne. Kaga su baƙaƙe ne sosai, to amma su kaga aka jawo shi a jiki, ya zamto yana kiran sallan manzo Allah sallallahu, shine mai shugaban masu kiran sallah na manzo Allah sallallahu, wanda lokacin da manzo Allah ya bar duniya aka ji kiran sallah ta yawa mutane yake wannan raɗaɗin mutuwa, sai a hau kuka, ai ta kuka. Maka je kiran sallar Bilal, manzo Allah yake tunawa a lokacin, saboda gashi shi yake manzo Allah kiran sallah. Saboda haka Bilal kenan baki ne, dan Afirka ne, Ethiopia, wanda yake baƙaƙi, wanda a cikin hadisi ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, kaga sai aka hakan kwatanta da abdun habashi, bawa ba habashi, da za a ce shine shugaban ku, to ku masa biyayya. Ka san Larabawa suna da tribalism ko suna da kabilanci. Saboda haka su suna ganin farare ne, suna kyamar baki, suna kyamar baki tun a dama kin da musulunci. Sai da musulunci ya zo ya ce a'a, wannan ba shine ma'auni ba, dan kai fari ne kai baki ne, a'a, tsoron Allah shi yake sawa wannan farin ya samu falala wajen Allah, ko wannan baki ya samu falala wajen Allah, ba wai launin fata ka. To kaga sai aka ce da ko da bawa ba habashi za a sa shi a matsayin shugaban ku, to ku masa biyayya, kada ku saba masa. To shine a nan wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, aka jefa firgici da tsoro a cikin zukatansu kafin ma a fitar da su a kore su, su waɗannan Bani Nadir ɗin kenan. Yukribuna buyutahum bi aidihim, suna rusa gidajensu da hannayensu da kansu. Lokacin da za su fita daga cikin gidajen, to sai suke rurrusawa da kwano da ƙofofi, suka ringa ciccira, suna ɗora akan raƙuman, suna tafiya da abin da iya raƙuman suka ɗauka. Ko dan kar su bar gidan mumune su amfana, su bar shi lafiya lau, sai suka rurrusa dan hasada da ƙyashi da wulaƙanci. To rago kuma wa aidil mu'minin, mu'minai su ma sai suka zo suka ƙarasa rusa ragowar gidajen nasu na amfani, suka iba, ya zamto fai'i, ya zamto fai'i, aka tafi da shi. Sannan duk katangun aka rushe, dan kan wani ma ya ɓuya bayan katanga ba a gan shi ba, ba a kore shi ba. To shine yukribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin, da kuma hannayen mu'mini. Fa'tabiru ya ulil absar. To sai aka ce ku yi ku lura, ku ɗau izina, ya kuma abota hankali akan wannan abun duk da ya faru, ku ɗau izina akan wannan, domin ikon Allah ya wuce tunani. Da abin da Allah ya nufi, lokacin da ya nufin zai faru, ba abin da yake fita daga cikin ikon Allah ko kuma ƙarfin Allah subhanahu wataala. Idan kaga abu bai faru ba, to Allah bai yi nufi ba. Ba wai dan wannan bawan ya fita daga cikin ilimin Allah ko kuma ya gagara Allah ba ne. Ba wanda yake ya gagara Allah cikin ƙudurar Allah da ikonsa. To shine fa atabiru ya ulil absar.
Walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, aka ce ba dan Allah ya rubuta a kansu cewa za a fitar da su ɗin ba, la'azzabahum fid dunya, to da sai ya azabtar da su a duniya. Ana nufin ba dan Allah ya wajabta cewa sai fa an kore su daga cikin gidajensu da dukiyoyinsu, to da ya kasance suna da azaba a wajen Allah, wata azaba ta daban bayan kisan da za a yi musu da tsare sun da za a yi a ribace su, to sai an musu wata azaba. A gane ko? To wannan shine su a Banin Nadir ya kasance wani ɓangare ne daga cikin Yahudawa na Madina, wanda bayan abu da zuba na nake cewa wata 6, ina nufin bayan wata 6 da kafin a yaƙin Badar, to shine wannan abin ya faru. Shi fitar da waɗannan mutane wakatu Banin Nadir ɗin ne ya faru kafin a yi babban yaƙin Badar da wata 6, wanda gidansu ya kasance a gefen Madina suke. To sai a manzala ya sa aka tsare su bayan duk wannan abun ya fito na ha'inci da yaudara da suka yi, to sai aka tsare su. To sai bayan an tsare su daga baya kuma bayan kwana 6, to sai aka kora su, aka fitar da su, a suka tafi Khaibar, Sham kenan. Suka fita, wasu daga cikin su aka bayan sun fita sai suka shiga Khaibar, wasu kuma suka shiga wasu garuruwan wanda suke makotan wannan. To shine walaula an kataba Allahu alaihim aljala'a la'azzabahum fid dunya wa lahum fil akhirati azabun nar. Kuma a lahira suna da azaba ta wuta, wannan hataman wajibi ne sai an musu wannan azaba ɗin. To sai aka ce zalika bi annahum shaqqullaha wa rasulahu. Zalika, wannan abin da yasa aka yi musu hakan, sha bi annahum shaqqullaha, saboda sun saba wa Allah wa rasulahu da manzansa cikin abin da Allah ya umarce su. To sai Allah ya yi fushi da su da kuma mumine gaba ɗaya, domin sun saba Allah da manzansa, sun ƙaryata abin da Allah ya saukar ga manzansa. Saboda haka da kuma bisharar da aka yi cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai zo a matsayin annabi, suka ƙaryata wannan. Sun san wannan kuma ya arifunahu kama ya arifuna aba'u abuna ko sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wanda aka ba su littafi, Yahudu, sun san manzon Allah da sifofinsa da komai nasa kamar yadda suka san ƴaƴansu, saboda sun karanta sifofinsa a cikin littafansu. To shine walahum fil akhirati azabun nar, suna da azaba ta wuta a lahira. Zalika bi annahum shaqqullaha wa rasulahu. Wannan ya kasance ne saboda su ɗin sun saba wa Allah da manzansa cikin abin da aka umarce su. Shi yasa aka ce a cikin suratul Nisa, wa man yushaqiqir rasula ko min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Dukkan wanda ya saba wa Allah bayan ya bayyana a gare shi na shari'a, to za a shigar da shi wuta, musulmi ko za a shigar da shi wuta, sannan kuma za a azabtar da shi. Wa man shaqiqa rasula war rasula, to shine ana aka ce zalika bi annahum shaqullaha wa rasulahu. Wa man shaqiqillaha fa inna Allaha shadidul iqab. Wa man shaqillaha fa inna Allaha shadidul iqab. Dukkan wanda ya saba wa Allah, to lalle tabbas yana da azaba mai tsanani, yana da uquba mai tsanani wacce Allah maɗaukin sarki zai masa dalilin saba wa Allah ne. To sai aka ce ma qata'tum min linatin, babu wani abin da kuka ma'ana kuka sare daga bishiyar dabino, aw taraktumuha qa'imatan, ko kuka ƙyale ta a tsaye ba ku sare ta ba, ala usuliha, akan ginshikinta, akan asalinta, fa bi iznillahi, wannan da izinin Allah, wali yukhziyal fasikin, domin kuma a tozartar da fasikai, su waɗancan Banin Nadir ɗin kenan. Wannan a maqadatun min linatin, malamai suka ce shine duk wani nau'i na dabino mai kyau, kamar da Abu Ubaida ya faɗa, banda atuwa.
Duk wani dabino dai ana ce masa lina ko linatin. To shine ma qata'tum min linatin, al-linatu alwanu tamr siwal ajwa. Duk wani dabino ana kiransa lina in dai ba ajwa ba, sai ka cire ajwa a ciki. To a lokacin aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya tsare su, sai ya umarni aka dinga sari bishiyoyin dabino su dan a wulaƙanta su, a firgita su, a tsorata zukatansu, hatta bishiyoyinsu na dabino duk a sare su, duk a sare su kafin ma a zo rusa gidan. Ka san sai da aka tsatsare su ai wa tsawon kwana 6 zaka ce to a samu bishiyoyin dabino su a dinga sassarewa don su sake firgita. Wa qadhafa fi qulubihim ru'bin kenan, aka sa aka jefa tsoro da firgici a cikin zukatansu. To a lokacin sai Banin Nadir suka aika wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya ma'aikin Allah, kana yin hani akan barna, kuma gashi yanzu da hannunka kake umarni, da kanka kake umarni ana sare mana bishiyu, ana mana barna. To sai Allah ya saukar da wannan aya, ma qata'tum min linatin, ba wani abun da kuka yanke daga cikin bishiyar dabino ko ku sare, aw taraktumuha qa'imatan, ko kuka ƙyale ta a tsaye ba tare da kun sare ta ba, to fa bi iznillah, da izinin Allah ne, ba ya kuka niyya ba ku barna. Wallahu la yuhibbul mufsidin din da aka magana, to Allah ba ya san mabarnata, to ba barna bace, umarnin Allah ne, izinin Allah ne ya ce ku je ku sare wannan bishiyar. Wali yukhzi al fasiqin, domin kuma a tozartar da wanda suke fasikai, shi yasa aka yi haka, dan a firgita su, a tsorata su, sannan kuma a sanya musu wannan tsoro ɗin. A nan abin da ake so a gane shi ne, kaga nan duk yanda su waɗannan Yahudawa suka yi makirci da abubuwan da suka gabatar, wanda duk mun ji a baya a karatuka ma, ba ma a tafsiri ba, mun ji irin dukkan makircin da Yahudawa suke shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman ɗaya daga ciki shine akwai wata Bayahudiya daga cikin Yahudawa ta ce to lallai za ta gwada wannan manzo din sallallahu alaihi wasallam, ya dame mu da kira zuwa ga Allah, a kaɗaita Allah, a yi kaza, a yi kaza, to zan gwada shi, in annabin gaskiya ne to shikenan, in kuma na ƙarya ne wannan abin da zan bashi zai hutar da mu shi. Sai ta je ta sa guba a cikin nama na akuya, wata ruwaya aka ce shine kafa akuya ɗin, sai ta sa a jiki ta kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tare da shi akwai wani sahabi suka ci, sai da manzon Allah ɗin ya ci maluma ɗin, shi ma wannan sahabin a take nan yana ci ya mutu saboda gubar da take ciki. Naman yayi magana ya gaya manzon Allah ya ce wanci ɗan wani ta sa guba a jiki. Saboda haka bayan ya ci ya yi wannan, amma Allah ya kare shi bai mutu ba. To amma da ƙarshe sai aka ce domin ya zamto shahada a gare shi, lokacin da ya zamto wannan summun da suka sa masa sai da ya tasan masa lokacin da ya zo cuta ajali, ciwon ya haɗu da ajali, domin ya samu shahada. Kaga makircin Yahudawa a lokacin bai tasiri ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan akwai Labid bin al-Asam, shi ma bai Yahude ne, ya je ya lallaba gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu ya karyo kum ɗinsa da gashinsa, an ɗauko an kanannaɗa, an kanannaɗa, an ɗaure, an yi tsubbace tsubbace, an yi naɗe naɗe, an je an jefa cikin tsohuwar rijiya. Shi manzo Allah sai ya fara rashin lafiya, suka yi masa sihiri, ya ta rashin lafiya, ya ta rashin lafiya a lokacin. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce lokacin manzo Allah sai yi wani abu ma bai sani ba, ɓangaren rayuwa ake magana banda wahayi, sai faɗi wani abu ma bai sani ba saboda baya hayacinsa, saboda wannan zafin ciwon. To sai mala'iku guda biyu suka zo, ɗaya ya zauna daidai kansa, ɗayan kuma daidai kafafuwan, sai suka ce inna mu mamadun ko an masa sihiri ne, Labidu bin al-Asam shi ya masa sihiri. To sai aka gaya masa, mala'ikun suka gaya masa cewa ga wanda yi kuma ga inda aka sa sihir. A je maza maza Sayyidina Ali da wasu sahabbai su je su tono, su shiga cikin rijiya a ɗauko a warware wannan sihir. Suka je suka ɗauko aka warware, sai aka kum ɗinsa da mai irin wannan gashin nasa da ya mammakale a jikin kum ɗin, da shi aka hahaɗa aka yi sihiri.
Sai manzo Allah ya fara lafiya, ana warware sai ya samu sauƙi. Sai suka gaya masa maganin sihirin, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, shine maganin sihiri. To daga nan aka samu azkar sabah wal masa, duk makircin mai makirci, sihirin mai sihiri, in kana yin su Allah zai kare, ba abin da zai sami. In dai kana azkar ɗin nan na safiya da maraice, a dinga yin su complete, da qul huwallahu da falaki da nas, a dinga yi da ayatul kursi da safe a yi, da la'asar a yi. In ba a samu dama da la'asar ba, a yi da magariba, ya halatta. Za ka iya rama na la'asar da ya kubuce ma da magariba. Duk a yi su, fa qul huwallahu kafa ɗaya ɗaya, falaki ɗaya, uku ɗaya, a wannan kai nasu ɗaya, ita ma ayatul kursi ɗaya. Da magariba ne shine za ka yi uku uku da kuma asuba. Ita ayatul kursi kowanne ɗaya ne. Da kuma irin addu'o'in da ake, Allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawm fatahahu wa nasarahu wa barakatahu wa hudahu, da a dinga yin wannan. Da kuma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u zambi wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidul istighfar kenan. Aka ce duk wanda yayi wannan da safe, sai kafin yamma ya mutu zai shiga aljanna insha Allah. Wanda yayi da yamma ya mutu da daddare, shi ma zai shiga aljanna. Yana da kyau a dinga yin waɗannan azkar, suna nan da yawa. Kana neman tsari, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdaka falakal hamdu wa laka shukr. Duka na yin wannan ko? Duk a dinga yin su, shine azkar. To muhallin shahid, sharrin Yahudawa da aka yi wannan, manzo Allah ya warke daga wannan sihiri da aka yi masa. Kuma aka tabbatar da cewa sihiri gaskiya ne, yana tasiri da izinin Allah. In Allah ya nufin zaka sha wahala ko za a jarabce ka. Wa ma kafara Suleiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Annabi Suleiman bai kafirta ba saboda bai sihiri ba, sai dai shaidanu su suke koya mutane sihiri. Sannan sihiri kala kala ne. Akwai wanda yake na tafrik, za a raba tsakanin wani da wani, miji da mata, ya da mahaifiyarta, ko ɗa da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, akwai tafrik, wannan haramun ne, shi ma yana ci. Akwai wanda yake tiwala na sanya soyayya, shi kuma ko mace ta sa mata soyayyar mijinta, ko miji a sa masa soyayyar matarsa, ko shi ne yana cin, ana ce masa tiwala wannan kin wanda za a yi na soyayya na mahabba kin. Akwai na kisa wanda za a kashe mutum ma, akwai wanda za a batar da mutum kwata-kwata kuma yana raye, a shura shi a masa kuciya ya tafi wani wajen a manta da shi kwata-kwata. Duk sihiri ne, duk wannan haramun ne, sihiri haramun ne. Shine magic ko tsafi kenan a yanzu. Da tsafi da sihiri duk shi bai halatta ba. Domin a cikinsa a ciki akwai abin da ake na ɗalasin da ake haɗawa da kurumbutu da sauran abubuwa, za a haɗa, a haɗawa ne hatimi da waye da asa. Walaƙad hammat bi ko wa hammat biha laula an ra'a burhana rabbi ko. To shi ma ana haɗa na soyayya da shi, ko ka faɗa wani ya je ya yi ko da ma yana ko to irin wannan shi ma ka san ana yi wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini ko, shi ma ana haɗawa da shi. Sai ka je ka yi yarinya abin nan na ka janyo hankalinta na soyayya, ko ta zo tana son ka ba san Allah ba. To in ya kare kuma fa, kaga abin zai munana kenan ko? Da abin da ya zama to ba dan Allah ba, ƙarshen sa ba zai kyau ba. To da haramun. In ba ta son ka hakura ma, ko ka hakura ka je ka nemo ta. Kowace ƙwarya a ƙwarya da abokin burmunta, kamar da Hausa suka ce, in ba a yanka a nan ana yanka a can. Sannan kuma hasada, me yasa za ka raba tsakanin ɗa da mahaifinsa ko ɗa da mahaifiyarsa? Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Ko ka haukata su, ko ka sanya mutum ya shiga duniya ma a raba shi da iyayensa. To kaga Annabi sallallahu da kansa sun masa makircin wannan, da waccan matar da ta sa guba mai Yahudiya a nama, da kuma waɗannan da suka yi masa sihiri, duk sharrin Yahudawa ne, duk Yahuda ne. Da kuma su wannan Banin Nadir da muke magana, ka san akwai Banin Nadir, Aus da Khazraj, duk suna ci. To Banin Nadir su ne wanda suka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alƙawarin da suka yi da za su taimake shi, za a zauna lafiya, ba za su cutar da shi ba. To suka yi nufin a lokacin ma a jefa dutse a kashe shi. Sai Allah ya saukar da wahayi ta hanyar mala'ika Jibril ga abin da suke shiri fa. Wani zai je ya jefo ma dutse ta saman ka ya halaka ka. To sai manzo Allah ya bar wannan wajen na sai koma Madina, Daga nan shine aka ɗauki wannan hukuncin nasu, ma'ana ta hanyar a tsare su. Bayan an firgita su da aka tsare su, sai da suka firgita suka zubar da makamansu. Shine hikimar tsare sun ai. Aka ce a je a yayyanke bishiyoyin dabinan su, a firgita su, a tsare su, duk wani abin da yake na abu a hana zuwa wajen su na abinci da sauransu. Sai da suka tsorata, suka karaya, suka raunata, to sai manzo Allah sai a buɗe su, a sake su, duk a kore su daga garin Madina. Duk sai aka kora su. Bayan an kore su, duk sai suka fita, wasu suka shiga Khaibar, wasu kuma da sauransu. Ƙarshe ma wasu mutuwa suka yi. To shine aka fitar da su a nan mahallin shayi. Sannan Yahudawan nan kuma ba za su bushe ba tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin shi ma Annabi Musa da Isa sun yi fama da su saboda sharrin su. Kun ga dai irin abin da makaranta a cikin Bakara na yanda Annabi Musa ya dinga fama da su. In an ce ku yi gaba sai su yamma, in an ce ku yi nan sai su yi can, ku faɗi kaza sai su faɗi kaza saɓanin abin da aka ce. Duk sharrin su ne, ta wurin kai. Su ne al-yahudu ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Kullum kana neman tsari, Allah ka kare ni, kar ka batar da ni, kar ka azabtar da ni irin waɗanda kai fushi da su. Su ne Yahuda, wala dallin da kuma batattu, Nasara kenan. Su Yahuda suna da ilimi, Allah ya ba su ilimi, to amma ilimin nasu bai amfani su ba, sun take ilimin nasu, sun ki aiki da shi. Duk wanda ya zamto yanzu yana da ilimi ya ki aiki da ilimin sa, ya zama ba Yahudi, domin su ne suke da ilimi, duk sun karanta. Domin suna cewa falan ma Allah ya ce falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alal kafir. Lokacin da abin da suka riga suka san shi ya zo musu, sai suka kafirce masa. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sani, sun karanta a cikin littafansu da sifofinsa da bayaninsa, yana zuwa sai hasada, hasada min indi anfusi, ya za ba zai fito a cikin Yahudawa ba, sai wata kabila da ba za mu bi shi ba. To sai suka kafirci. To shine su Yahudawa kullum baza makamansu suke yi don yaƙar musulmi da musulunci. Haka za su yi ta yi har tashi a kiyama, ba za su daina ba. Duk wani abin da za su kawo ya zamto ya kawo muku tasgaro da kuma makirci, haka za su yi ta yin sa. Shi sa manzo Allah ya ce ku yi hankali da su, Yahudu da Nasara. Ya ce manzo Allah yake ta la tattabi anna sunana man kana qablakum ko hazwal quzzati bil quzza. Manzo Allah ya ce wallahi sai kun bi hanyoyi na waɗanda suka gabace ku, sahu da ma'ana sau da kafa, sau da kafa, sai kun dinga koyi da su, kuna bin su, kuna musu biyayya. Sai sahabbai suka ce al yahudu wan nasara, kana nufin yahudu da nasara? Ce faman, to su kenan ba su ba? Manzo Allah ya faɗa ya ce za a samu wannan lokacin da za ku zo Yahuda su za su juya ku sahu, ba za ku dinga bin su sau da kafa. Saboda me? Suna ganin su ne suna da makirci, suna da makamai, suna da ƙarfi, suna da waye. Manzo Allah ya riga ya faɗa. Kuma yanzu abin da yake faruwa kenan duniya, Yahuda su suke juya su. Duk ana tsoron Yahuda. Najeriya ce da sauran ƙasashen duk tsoron Yahudu suke, sai abin da Yahudu suka ce. Hatta Saudiya duk sun shiga, sun yi musu tasiri a wajaje da yawa, sun yi tasirantu. Da jiya ne ko yaushe nake ji an ce wai Saudiya ta sa dokar speaker da ake kunna, kasan da ko ina ake sakinta za a yi sallar tahajjudi ko, to sai suka ce yanzu za a ringa kashe ta can wajajen nesa, sai iya inda mutane suke can za a kashe ta, saboda ka a takura masu bacci ko lokacin da tahajjudi a takura masu bacci. Wannan menene? Ba yahudanci ba? Wanda Sayyidina Ali lokacin da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, ai manzo Allah ya wuce suna sallah, ya wuce suna sallah, wannan yana daga wadiya ya ce dan ya kori shi dan ko wancan kuma dai ya tashi mai bacci, wannan kuma ya ce a yana jiyar da Allah. To kaga wannan ai ba takura ba, wannan ai shi zai saka taso ka zo kai tahajjudin. Sun ce a yahudanci ne, disturbing ne ko a yahudanci ai dama ai ba magana a speaker ma wani aka sa masa a gidansa tana ana kiran sallah sai ya ce kun yi disturbing gida, ku cire ta. Kiran sallah yana damuna. A yahudanci kana da akwai freedom, kana da yancin da za a yi maka a cire speaker tana damun ka da asuba, ba sannan za ka tashi kai sallah asuba ko sallah azhar ko da asar ana kiran sallah, wani dan bokon ko haka yake wanda ba addini ake magana, su ake nufi an boko.
Wani shi kiran sallah ma damun sai yake, ballantana kuma ya fito sallah ma a ba zai fito, zai dai sallah a gida. To ya zama bai Yahudi, mai Yahudi. Sannan kuma Yahudawa, manzo Allah ya faɗa dama za ku koyi da su a al'adunku da ɗabi'unku, ko da kai baka cikin Yahudawa, kana cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to amma ɗabi'unka su kake koyi. Ba ruwanka da kowa, sai kai da 'ya'yanka da matanka. Jana'iza ba zuwa kake ba, gaisuwa ba zuwa kake ba, jaje ba zuwa kake ba, munna in wani abu ya samu dan uwanka ba zuwa kake ba. Kai kawai da safe an ka fito ficewa kaza, da daddare ka shiga cikin wajen iyalinka, ba ruwanka. Sannan kana ganin dabara ka ce ta baka da abin da ka samu na duniya, da haka ba wanda ya sai zo ya takura ma. Ka san haka yake ko Yahudawan zamani, su yan boko daga ciki yawanci suna ganin ai bayansu ne, kamar Karuna, inna ma utitu ala ilmin indi, haka ya ce, dabara ta da ilimi na da kwarewa ta ta bani wannan dukiya, da haka ba wanda ya isa. To saboda haka haka suke. To sai mutum ya zama bai Yahudi, baƙi ma baya su. In za a zo bako gidansa sai an kira shi a ce za mu zo rana kaza mu kaza, dan ya lissafa da koko. Duk wanda yahudanci ma, abincin da za a baka ai baka ga yan baya akai, baka mun waya ba, ka zo gidana ba sa abinci da kai ba, ka kira ni ka gaya mu. Yahudanci wanda musulunci ba haka ba ne. Musulunci kullum yana maraba da bako in ya zo a yana daga cikin musulunci ma da imani, la yu'minu ahadukum. Da wancan haka da aka ce a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a wancan hadisin, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, girmama bakonsa, ya mutunta bako. Wanda duk wannan suna cikin annaba fa gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ba haka yi ba? Waja'a bi ijlin samin ko faqarabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa wajasa minhum khifa. Ya je soke dan maraki da ya ga wannan makin, ashe mala'iku. Ya je sa aka gasa musu dan maraki, sai ya kusanto da shi, falan mara a aydiyahum la taslu ilayhi nakirahu wa wajasa minhum khifa. Sai ya ga ba sa miƙa hannu suna ci, sai ya ji tsoro. Sai suka ce kakka ji tsoro, inna rusulu rabbika, ko mu manzannin Ubangijinka ne, mala'ika ne, mala'iku ne. Kaga annabawa ma gaba ɗaya girmama bako da san bako addini ne, amma ka dinga kinsa. Me yasa aka ce garin Kano yayi tasiri? Ai san bako ko da kuma saukan bako shi yasa garin yayi daraja a Najeriya, a Afirka, saboda kowa ya zo karɓar sa ake, kowa ya zo karɓar sa ake. Amma garin da suke korar bako ya ga ba sa ci gaba, ba za a taɓa ci gaba ba. Wannan duk sifa ce ta Yahudawa da kuma abin da ake maka a gargaɗi da kakka zamto irin wannan Yahuda din. Shi yasa aka ce walan tarda anka yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudin da nasara ba za su taɓa yarda da kai 100% ba har sai ka bi tafarkin su, ka zama yadda Yahude ko kuma ka zama ba nasari din. To shine za su yarda da kai. Amma duk abin da za su yi maka na duniya ila ce, yaudara ce, dan su tafiyantar da kai, ma'ana su canza maka ka dawo su baka ankara ba. Mutum yana bin sa a hankali a hankali, yana koyi da su, bai ankara ba sai zama bai Yahude ma shi bai sani, kuma yana kiran kansa musulmi, amma tafiya irin tasu yake, magana irin tasu yake, ɗabi'u irin nasu yake, hatta azkar baya yi. Ka san akwai kiɗa da aka ce ko akwai kiɗan bacci, shi ma shi sai ya ce baya iya bacci sai ya kunna wannan music ɗin ko maimakon ga azkar da aka ce ka yi na safe ma ana yin akwai wanda ake kunna dan zai dan ƙeba maka kewa ko kana bakin ciki. Da rana shi ma akwai kiɗan da ake kunnawa irin wannan, zai zama bai Yahudi. Duk irin wannan abin da yake nasu ke bai ankara ba sai waye gari ya zama bai Yahudi a aikaci, ko da a baki bai faɗa ba. Saboda haka shine walaula an kataba Allahu alaihim aljala'a la'azabahum fid dunya wa lahum fil akhirati azabun nar, zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu. Hakan ya kasance ne saboda sun saba wa Allah da manzansa. Wa man shaqillaha wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Duk wanda ya saba Allah da manzansa to lalle suna da hukuma mai tsanani. Sai aka ce ma qata'tum min linatin, ba wani abin da kuka sare daga cikin bishiyar dabino, min linatin aw taraktumuha qa'imatan, ko kuka bar ta a tsaye ba ku sare ta ba, fa bi iznillah, da izinin Allah ne. Wali yukhziyal fasiki, da kuma domin a tozartar da fasikai, shi yasa aka yi haka. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba wa ma afa Allah ala rasulihi minhum, na fai'i kenan za mu dora insha Allah. Lokaci ya riga ya cin mana, za mu dakata sai Allah ya kai mu.
Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku. Da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Akwai bayanin da zan yi, amma gobe a tuna na ɓangaren sa suna ko.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.